Wannan dai shine saƙon da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya aika ma da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saƙon da ya matuƙar faranta ma al'ummar Najeriya rai. Saurari wannan bidiyo a ƙarshe domin jin abin da wannan saƙo yake ɗauke da shi.
Muna son mu ba da saƙo. Saƙon nan ga gwamnatin jiharmu mai albarka, ta ɗauki saƙonmu ta isar da shi ga shugaban ƙasa. 'Yan jaridu masu albarka su ɗauki wannan saƙo namu su isar da shi ga shugaban ƙasa cewa ya cuce mu, ya ci mutuncinmu da ya ɗauki wannan mutumin ya baiwa wai shi ne shugaban hukumar zaɓen Najeriya. Ya masu shi? Da Allah ku tuna mun sunan shi. Eh? Anu me? To, ai kun san shi ko? Yana cikin waɗanda suka rubuta takarda aka ce ya tura Amerika don a kawo hari Najeriya, cewa ana kakkashe Kiristoci. Sannan zaɓen da ya gabata can, kulle-kulle da ainihin ya makirce-makirce da menene su ne kan gaba wajen yi. Amma Tinubu ka rasa wanda za ka ɗauka ka baiwa hukumar zaɓe sai shi. Abinda musulmai suke fassarawa, mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ka ɗauki ainihin kujerar shugaban Najeriya ka miƙa wa Kiristoci. To yana shugaban Kiristoci, duk abin da aka zai aka yi ba zama ake a zo abin nan ba, shike nan ya miƙa ya ce bana Kiristoci sun ci zaɓe a Najeriya. Wanda kuma wannan tatsuniya ce da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah, don girman Allah, duk wanda ya ji wannan sako ya isar da shi duk inda ya kamata. Kaiwa al'ummar musulmai da suka zaɓe ka, ana ta zagin su, ana sukar su, ana cewa Muslim Muslim ba za a yi ba, kaza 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 kaza. Wai kuma waɗannan 'yan iskar su da suka yi maka haka su ne abin kyautatawa. Bene bene da kaji appointment ɗaya, biyu, uku, huɗu, Kiristoci ba su yi ka ba, su a suka yi ka me kai musu? A faɗa mana me ya mana? To ina kira da babban murya ga dukkan jami'an da suke cikin gwamnatin nan kuma suna musulmi, to su tsaya lallai su kwato wa al'ummar musulmai 'yancinsu. Tinubu ya zalunce mu. Sannan maganar haraji, muna kira ga 'yan majalisa, har yanzu ba mu yarda da shi ba. Wannan tsarin haraji na yahudanci ba mu yarda da shi ba. Allah ya azurta mu Najeriya da arziki a ƙarƙashin ƙasa, ba man fetur kawai ba, ka ajiye shi na gefe guda. Gwamnati, ki zo ki tono a saida a baiwa mutane arzikin da Allah ya ba su. Sai ka zo kana bin talakawa masu fama da ina za mu samu abincin da za mu ci, kana cewa su ba da haraji. Komai wai da abin sai a cire haraji. Muna kira da babban murya da sunan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kun san ni waye a Izala ko?
Wanda bai sani ya sani.
Me matsayi na kai?
Board of Trustees.
Board of
Trustees.
Ba mu yadda ba.
Dan ka rage kuma.
Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Kuma tabbas, tabbas, babu shakku, babu kokonto, in Allah ya so yadda. Matuƙar ba ku gyara wannan ba, to za ku gani a ƙwaryar. Na kira ga al'umma baki ɗaya a cikin wannan wata su ta roƙon Allah, Allah Maɗaukaki ya saka mana.
Ina fata kun fahimci da kyau. A isar da sako.
Bayan aika wannan sako da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsinan ya yi, ya yi ma 'yan jarida bayani filla-filla game da dalilan da ya sa ya aika wannan sako. Ga dai jawaban da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsinan ya yi ma manema labaran.
Babu kamfen ɗin da ya yi tasiri game da hawan shi kujerar shugabanci fiye da ainihin wannan tuta da aka ɗaga ta Muslim Muslim. To tambaya, ni dai ban sani ba, menene ya yi wa musulman namu? Da me da me da menene aka yi wa waɗannan jihohin namu, waɗanda in an kwatanta su da na ainihin abinan kudu, za a ce ai lallai ya sakawa wannan ainihin lakabi da aka yi na Muslim Muslim?
Wani ƙarin bayani za ka yi dangane da kalaman da aka ga suna yawo da ake alakantawa da kai, wanda kai akan Shugaba Bola Tinubu, cewar ya cuce ku?
To, ƙarin bayanin da zan yi shine, daga abubuwan da muke ji ko muke gani, ma kwatanta irin haɗin kai da al'ummar musulmai musamman arewa suka bashi, da irin abubuwan da yake yi zan Lagos da nan, ai mai hankali ba zai iya haɗawa ba. Haka ya kamata in siyasa ya yi, wanda kuma yana son a sake komawa a zaɓe shi. Ɗauki abu guda ɗaya, an zo kacokan an ɗora kamfen ɗin Tinubu a kan Muslim Muslim. Me yasa aka yi wannan? Saboda mun yi kira a ƙasar nan gaba ɗaya, faɗin ƙasar nan, cewa ga musulmi da musulmi, duk wanda ya yadda ya je ya zaɓi kafiri, ko kafiri da musulmi, ko musulmi da kafiri, ya bar musulmi da musulmi, ya yi laifi babba. Mun yi ta bayani akan wannan. Babu kamfen ɗin da ya yi tasiri game da hawan shi kujerar shugabanci fiye da ainihin wannan tuta da aka ɗaga ta Muslim Muslim. To tambaya, ni dai ban sani ba, menene ya yi wa musulman namu? Tun lokacin mulkin sojoji, duk abin da shugaban ƙasa zai yi yana kiranmu, ya kuma tattara maluma baki ɗaya, a zauna a tattauna, ya yi bayanin da ya kamata ya yi. Mu ji irin abubuwan da yawa al'ummar musulmai. Shi ne muke nufi da Muslim Muslim. Ba zo ya gina masallatai ko ya yi ainihin abin nan ɗin musharaka da mutane a cikin masallaci ko menene ba. A'a, da me da me da menene aka yi wa waɗannan jihohin namu, waɗanda in an kwatanta su da na ainihin abinan kudu, za a ce ai lallai ya sakawa wannan ainihin lakabi da aka yi na Muslim Muslim?
Kamar kuna korafin cewar ya fifita yankin kudu da akan arewa.
Ai ba korafi ba ne wannan, kowa ya riga ya sani. Kowa ya riga ya sani. Je ya tambayi su waɗanda suke ainihin abin nan nashi wajen raba albarkatun da Allah Maɗaukaki ya ba mu. Ina fata an fahimta.
Ya Sheikh, yanzu wani ya ce kun yi nadamar yadda kuka tallata shi, kuma ya zo kila za a ce bai saka wa yankin
Ba mu yi nadamar shi ba. Riba guda da muka samu, wanda kuma ba mu a siyasar Najeriya ba mu samu irin ta ba, shine duniya ta tallata, waɗanda suke faɗa da mu sun tallata tun kafin a jefa ƙuri'a cewa wannan guguwar da suke abin nan ɗin Tinubu Muslim Muslim ne.
Saboda mun ce a zaɓi waɗanda suka sa shugaban ƙasa musulmi, ya zaɓi mataimakin shi musulmi, shine Tinubu. Muka ce lallai a jefa musu, kada mutum ya yadda ya jefa wani wuri. Kuma kowa ya gani an jefa, kuma jefawan ta yi tasiri. Kafin a jefan, waɗanda ba su tare da tafiyar da Tinubu suka fara suka domin a ainihin kawo illa cewa su Muslim Muslim ba za su yi ba. Ai a bakin su muka fara ji, yana nan da rashi wanda ya fara wannan magana din. Shikenan, mu kuma muka ce tun da aka tabbatar da wannan wai Muslim Muslim ba za a yi ba, mu kuma Muslim Muslim dole ne mu yi shi. Kuma da manyanmu da yaranmu da mazanmu da matanmu da malamanmu da 'yan siyasa da menene, ba dare ba rana aka yi ta ainihin gwagwarmaya, sai da Allah Maɗaukaki ya taimake mu ya aza shi akan wannan ainihin abin nan kujera. Don ka kwatanta abubuwan da ake mana da abubuwan da ake wa musu can, da kwatanta mana, ai muna ji.
An ambato ka kana cewa ya ƙaƙaba wa talakawa masu neman abinci haraji, idan bai janye ba zai gani a zaɓe mai zuwa. Me hakan yake nufi?
Eh, wannan batun magana haraji an yi ta rigima a kai, 'yan siyasa da 'yan majalisa da makamantansu. Ya ce no going back. To in bai janye ba, ya ainihin yi abin da ya dace da hankali, to tabbas zai gani a akwatin shi na ainihin abin zaɓe. Ai zai second time ko? Zai gani. Kuma mu ainihin abin da za mu faɗa wa mutane, abin da ya yi ba za mu yi sharri ba. Saboda haka kiran da muke na gaggawa, ya gaggauta ya gyara. Tinubu, ka gaggauta ka gyara waɗannan kurakuran.
Kai ne, Allah gafarta, kai ne jagoran ƙungiyar Izala a jihar Katsina. Wani zai ce kamar kalaman da kake yanzu ra'ayinka ne koko kamar kana yi ne da yawun ita ƙungiya?
Ban gane ba. Yakubu Musa ke magana. Idan Yakubu Musa yana da waɗansu a ƙarƙashin shi waɗanda yake shugabanci, to shi kenan sun shiga. In kuma ba ya da, shi kaɗai ne, to shi kenan, ni kaɗai ne na faɗi.
Bari mu rufe da wannan. Me yasa kuka yi tsayuwar daka na ganin cewa sai an cire shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC?
Abu guda ɗaya kawai in ka ɗauka. Duniya ta faɗi, ɗan jaridu sun faɗi, bai iya kare kanshi ba. Ya rubuta takarda ya tura Amerika, Trump, a kawo wa ainihin Najeriya ta Arewa me hari. Saboda me? Saboda ana karkashe Kiristoci a wannan jihar tamu ta Arewa. A ina ake kashe Kiristoci? A ina? Da na fita nan wurin, waɗanda zan fara gani Kiristoci ne. Muna zaman lafiya da su, in kai nan, in kai nan, kuma duk abin nan Arewa nan haka suke. Kasuwanni gaba ɗaya su suka ainihin mamaye. Haka wuraren ayyukanmu da makamantansu da makamantansu.
To muna godiya.
Ya rubuta takarda ya tura, har Trump ya shirya ya turo ainihin abin jirgi a jiragen yaƙi a zo a kawo Arewa abin hari saboda suna karkashe Kiristoci. Su wa suke karkashe Kiristoci? Musulmai. A ina aka yi wannan? Wannan mutumin shine kanwa uwar dafi a wajen ainihin abin nan waɗannan. Sannan wani irin ƙiyayya ne da meye ba su gwada ba akan wannan ainihin tafiyar ta Muslim Muslim.
To muna godiya.
Shi kenan, sai ka ɗauke shi ka je ka ba shi hukumar zaɓe. Ma'ana Tinubu, ka ce da shi gashi nan ka baiwa ainihin abin nan arna shugabancin Najeriya, ka ba shi hukumar zaɓe, shi ne shugaban hukumar zaɓe. Kowa ya san abubuwan da an yi ta magana, jaridu da makamantansu, ma ka ɗauko shi ka ba shi. Ya cuce mu ko bai cuce mu?
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulman Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.